Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Matan Uba kashi na 11. Shiru yayi yana hasko abin, sai ya ga duk wani bambara kwai kawai. Don haka jiki a sanye ya fita, sai dai har cikin ranshi ya kasa nadamar hakan. Kai, ina, a gaskiya da sake, wai an bawa mai kaza kai. Kai ta girgiza tare da ɗauke kai, ta yi kicin kicin da fuska. Wannan ba shawara ba ce, a gaskiya ba ta yi ba. Tab. Kallonta yake yana mamaki, yau wai Sumayya ke musu da shi. Sumayya! Ido ta rufe tare da girgiza kai. Abban su Sumayya ko gaskiya? Abban su Sumayya ko gaskiya? A gaskiya da duba a lamarin nan, don kaf a gidan nan Allah bani da wata ƴa da ita da ta isa aure har za a yi min sadakarta, balle Farida. Tab, ka dai sake lale. Ni fa ba musu na tambaya ba, don tuni na riga na bashi Aisha. In kina ganin Faridan ita ce take kuma ta gaban, ita ce take kuma ta gaban goshinki, na ji ta yi ƙanƙanta, amma Aisha na da kaurin jiki ai. Tashi ta yi tare da girgiza kai, daga Aisha har Farida nawa ne, ban ware ba, na kuma ce ba su isa aure ba wallahi. Ka fa sake shawara. A tunzure ya miƙe, sai dai ganin ta fara hawaye ya sa ya rage murya. Ni nake iko da yarana ba wani ba, kar ki bari tun yanzu yarana su fara bijire min, dan ba zan. Wayyo Allah na shiga uku. Da sauri suka juyo jin ihun kukan Aisha a bakin ƙofar, hannu bisa kai. Tsawa Abba ya doka mata, don haka tun ta farke da kuka iyakar iyawarta, tana faɗin ita ba ta so. A tunzure Abba ya yo kanta. Farida da ta fito jin ihun Aishan ta ƙare. Dan Allah Abba ka yi haƙuri. Umma ya kalla wacce ke goge hawaye, da sauri ya nuno Aisha. Baki da ikon hana ni abin da na yi niyya, wallahi na rantse kamar na yi na gama. Waje ya fice da sauri, Umman ta zauna a kan gado da ɓar, hawaye na zubar mata. Ganin haka da sauri Aisha ta cika Farida ta nufi gun Umma gwiwa biyu tana kuka. Wallahi ni Umma bana son aure yanzu, don Allah ki taimake ni, ni bana so, karatu na zan yi Allah. Ido Farida take rabawa, ganin Umman ta yau na kuka, tun tashin su ba ta jin ta taɓa ganin saɓani tsakanin iyayen nasu sai yau. Hawaye ta hau gogewa Umma. Ni fa ban gane abin da ake nufi ba Umma. Aure ake wa kuka? Dama babu kyau. Cike da sauri ta ce, rufe min baki, ku me kuka sani? Shiru ta yi tare da goge hawayenta ta kallo su. Farida ido ta zuba mata. Idan kika sake kika nuna kina son auren nan, wallahi ni da ke ne a gidan nan, dan na ga halamun ba hankali gare ki ba, har gwara Aishan ta san ciwon kanta. Shiru ta yi kawai tare da zubawa Umman ido tana tunanin wani abu. Kukan Aisha ta daina jin Umma ba ta yi na'am ba, ta tashi tare da zama a ɗayan gefen gadon tare da ɗaura ƙafanta kafaɗin Umman tana jan zuciya. Hannu Umman ta kai fuskar Aisha, yi haƙuri ki shiru kin ji Aisha. Kasa shiru Faridan ta yi tare da faɗin, amma Umma. Da sauri Umman ta kallo ta, ki ce to kawai Farida, in kuma kuka na kike son gani, bari na yi ta yi. Da sauri ta hau girgiza kai tana goge ma Umman fuska, duk da ba komai a kai, ita ma kamar ta yi kuka. A'a, na yi shiru, ya haƙuri Umma. Kanta ita ma ta ɗaura a ɗayan gefen kafaɗar Umma, ita dai an mata ɗaya, ga samu ga kuma kwanan yunwa, amma ta san tunda Umma ba ta so, to ƙila akwai wani abin da babu kyau a cikin aure. Abba da ya dawo yayi tsaye yana kallon su tare da girgiza yana murmushi ganin dramar Umman tasu. Jin sautin murmushin shi nashi ne yasa suka juya. Umma na ganin shi ne ta yi kicin kicin kuma. A gefensu shi ma ya zauna yana kallon su, barin Umman da ta ƙi yarda su haɗa ido. Bari na ga Umman taku, in ya so na ji meye matsalar. Kai suka kaɗa tare da tashi ganin Abban ya sauko har da murmushi. Fita suka yi sai ya kulle ƙofar tare da zama gefen Umma, sai ta ƙara matsawa. Bai zuciya bai sake matsawa yana murmushi, haba Sumi. Kai ta kawar jin ya kira sunan da ke sa ta dariya. To na ji, amin afuwa, a faɗa min meye matsala. Kamar wata su Farida haka take turo mishi baki kaɗan kaɗan irin na shagwaɓaɓɓu. Ina jin mai, ina jin Sumi.
Murmushi kuwa ta yi kamar yadda ya yi ɗanshi. Ni dubawa nake so kai, yaran nan ba abin da suka sani game da aure ne, barin ma Farida kar ta ji labari. Ko fa 15 ba wacce a cikinsu ta kai, ka duba wannan lamarin. Ƙabli da ba'adi ta fara kawo mishi, yayi shiru tare da zuba mata ido yana murmushi, sai da ta kai aya ta dire tukunna ta hau ƙunƙuni. Kuma ma fa. Sai da murmushi ya ce, kuma me? Shiru tai tana murza yatsunta. Shekarun ki nawa aka miki aure ne? Ni na ma manta, dan tuna min. Inda inda ta fara mishi na kanta da karkare ta ce 18. Da ƙyar ta karkare ta ce 18. Saboda Allah fa su kai ta kawar don sai ta san ta zuluƙa. Hannunta ya kamo tare da riƙe su ƙam ya haɗa suka zama 15. Shekarunki 15 aka kawo min ki gidan nan da wasu watanni kika haihu a shekara 1.5. Shiru ta yi don ta san haka zancen yake, don haka ya ci gaba. Nana Aisha radiyallahu anha tana yar shekara 6 aka aura mata ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sannan ta tare a shekarunta 9 a gidan shi. Magana za ta yi, ya girgiza mata kai. Ina kai ki tukunna. Shiru ta yi tare da sauraron shi. Har yau bana jin a ƙauye an daina wannan al'ada ta aurar da yara da sun fara sanin kansu daga shekara 10, 11, 12 har zuwa sama. Na ji za ki ce min ne 'yan da da na yanzu, 'yan da da na yanzu ba ɗaya ba ne, amma ki yi duba a birni nan ana aurar da yara wanda ba su kai shekara 15 ba. Allah na sha gani Sumayya, ki min alfarma, kar ki tsorata yaran nan. Aure bai kashe ki ba, ba rage ki da komai ba. Kin fi su sanin waye Kabir, ya rayuwar shi ta kasance har zuwa yau ɗin nan. Zan so a abin da na yarda da shi, jini na ya nuna wa Kabir da bambanci. Zan so ki bar ni na yi amfani da damar ganin yaran shi da su Aisha sun saba in ya so, dan ganin yaran su da su Aisha sun saba in ya so in sun je su ɗauke ta kamar ƙawa ta inda ba matsala. Na yarda da ke Sumayya, hakan ya sa na yarda da yarana kaf ciki, babu mai iya kwata halinsu. Ta bawa ko Fatima. Insha Allah ba zan ji kunya ba, na yarda da su za su iya. Ajiyar zuciya ta yi, don haka sai ya ci gaba da ƙwarin gwiwar shi, ki taimake ni ki taya ni wannan jihadin, ina so su gane akwai bambanci daga yaran har Kabir, don Allah ki min alƙawarin wannan. Kai ta girgiza, ka bani zuwa gobe zan duba lamarin. Murmushi yayi tare da kaɗa mata kai, ko nan da sati ne na baki. Kai ya dungure mata, ashe a gunki yaran nan suka koyi daru ban sani ba. Kai ta sunkuyar tana dariyar kunya. Washe gari ma duk sukuku suka tashi, duk sun yi tsumu a kan gado, kowacce na tunani. Can dai Farida ta ce, a gaskiya kin luza wallahi Aisha. Harara ta yi mata tare da gyara kwanciya. Ni na san me ranar can na karanto a littafi ai Farida, ina da wayo na, Allah ba zan yarda a yi min wannan abun ba da kankanta ta. Ba ma wannan ba, haka kawai sai a min aure ba soyayya ba komai, ban san miji sai ka ce auren da. Katse ta Farida ta yi a ɗan tsorace jin bayanin Aisha. Me to a auren, dan Allah ki faɗa min abin tsoro ne? Za ki tsara, ke ba iya yi ba? Kwafa ta yi, Allah ya sa Abba ya yi miki to. Kai ta girgiza da sauri, a'a wallahi ni ma ba a batun da abin tsoro ne. Ji muguwa. Duka ta kai wa Aisha tana turo baki. Gyaran murya Umma ta yi, ganin ƙofarsa a buɗe tare da ƙwanƙwasawa. Tashi suka yi ganin Umman tare da yin shiru, zama ta yi tare da musu murmushi. Yau ba wanda na ga ya fito tun bayan gama breakfast ɗinku, lafiya duk gidan shiru? Kai ƙasa Aisha ta yi yayin da Farida ta girgiza kai, lafiya Umma. Kai ta kaɗa tare da gyara zama, tambaya nake son muku, kowa ta bani tata amsa. Kai suka kaɗa tare da bata nutsuwarsu. Aisha cikin sanyi ta amsa, ina so ki faɗa min me kika fuskanta a game da aure. Kai ta dukar da sauri gabanta na faɗuwa, hakan ya nuna Umma ta san ta kan abin ita. Ina jinki. Ido suka sa mata ita da Farida, sai ta hau in ina tana susar ƙeya. Ni fa ni ma ban sani ba. Murmushi Umman ta yi, da sauri Farida ta zungure ta. Allah Umma ƙarya take, ta sani. Rai Aisha ta haɗa, a ina na sani?
Ƙyale ta tayi tare da kallon Umma. Ni na sani, na faɗa miki. Da sauri Umman ta kaɗa mata kai halamun ta faɗa. Zama ta gyara ta fara lissafi. A Islamiyya malamin ya ce aure sunnar Annabi ce. Ya ce duk wanda ya yi aure ya haihu da yawa, ranar gobe kiyama Annabi zai alfahari da zuri'ar shi dan ta ƙara yawan al'ummar shi. Kai Umma ta kaɗa tana murmushi don jin an zo wurin. Ina ji. Da sauri ta ci gaba. Yauwa, daga nan sai taru a ɗaura aure da mijin, a yi fati ko walima. Daga nan sai a kai amarya gidanta. Kai Umma ta sake jijjiga mata halamun tana ji. Ita kwa tsakaninta da Allah ta dage tare da ci gaba. Yauwa, sai ta yi ta aiki tana biyayya, in ji malaminmu. Duk macen da bata biyayya a wuta za a sa ta. Haka ne ko Umma? Cike da ƙaguwa Umman ta kaɗa kai sai ta ci gaba. Daga nan sai ta haihu, ta yi ta haihuwa har ta daina in yaran sun girma. Tsayar ta Umman ta yi, to ya za ta samu cikin tukunna? I mean, a in between auren da haihuwar. Kai Aisha ta yi ƙasa da shi halamun wai kunyar Umma take ji. Ita kam ido ta zuba wa wani waje halamun tunani. Can da sauri ta ce, na tuna Umma. Bayan an yi auren tana shara, dafa abinci da sauransu. To daga nan fa, cewar Umma. Kallon Umman take da halamun tambaya. A'a, sai ta samu ciki ma Umma ta haihu, ai na faɗa. Kai Umma ta kaɗa halamun gamsuwa. Na ji, shine nace ta ya za ta samu cikin. Cikin cire shakku ta ce, idan mijin yana bata abinci mai tana ƙoshi kullum sai cikin yayi ƙatoto kamar haka. Hakan nan nuna musu take halamun girman cikin da nata cikin. Hannu duk biyu Umma ta sa tare da dafe goshinta cikin takaici tana kiran ya ilahi. Tsaki Aisha ta yi tare da hararta gaba ɗaya kallon su ta yi ganin Umma kamar ta sau kuka tare da ɗagawa Aisha kafaɗinta halamun tambayar me ta yi. Ita iyakar gaskiya ta faɗi ba ragi, don haka sai ta ce, Umma me na yi ko ba haka ba ne? Ɗagowa Umman ta yi tare da ɗaga mata kai halamun haka ne. Kallon Aisha ta yi cikin farin cikinta. Ta faɗi daidai. Dalla ba gashi ba na faɗi daidai? Da har da mun tsaki don ke kin kasa? Baki ta murguɗa tana kallon Umma da ke ƙoƙarin tashi jiki a sanyaye ta fice. Lallai za ta ƙwari yaran nan, za ta ƙwari yaran nan. In har ta yi la'akari da rashin yardar Aisha wacce ta san komai. Gefe ɗaya ga Farida mai son auren, amma ba abin da ta sani sai iya yi. Amma mamakinta da abin haushi ma bai wuce na malamin Islamiyya ba. A ganinta wannan bayanin su ya fi cancanta su sanar da kamar dai Farida ma'anar aure a ce ta sani ba wai manufofi ba. Zama ta yi tare da sakar ajiyar zuciya. Tabbas Aisha ta san komai don ta sha kama ta da karatun littafi. Ta san ko a can za ta iya fuskantar wani abu. Fakacin Farida uwar 'yan shirme, ita dai bata a shaƙiyanci da iya yi. Don haka dole wacce ta san hakan aure ita za a yi wa. Kai ta jijjiga cike da zancen zuci. Aisha ya fi cancanta kam tunda abban nasu ya dage. Da wannan ta rufe, in abban ya zo su yanke shawara kawai a bawa Uncle Kabir Aisha. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku jira ni a zuwan shiri na gaba. Na bar ku lafiya.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.